Masu kallo da masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo kuma kuke sauraro daga tashoshin Muhasa TV da Muhasa Radio. Sunana Hassan Abdu Mai Blouse, kuma ni ne zan ja ragamar shirin a daidai wannan lokaci, da fatan za ku biyo mu domin kallo da kuma sauraron wannan shiri namu a wannan rana. To madalla, kamar yadda aka saba, shirin Hausa Ba Dabo Ba shiri ne da yake nazari da kuma kallo da waiwaye dangane da abin da ya shafi wannan harshe namu na Hausa. Kamar yadda dai masu iya magana suka ce Hausa ba dabo ba, muna ƙoƙari wannan shiri ya tabbatar mana da haka wannan karin magana yake. Domin kuwa cikin ikon Allah akwai masanin da muke tattare da shi ko muke tare da shi wanda yake bibiya yana fito mana da abubuwa da wannan harshe ya keɓanta da su, waɗanda kuma suke tabbatar da cewa harshe ne wanda yake mai ɗimbin hikima da kuma dabara da azanci a cikinsa. Cikin ikon Allah ina farin cikin kasancewa wato gabatar muku da baƙon namu, wato Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, wanda kuma malami ne mai bincike daga Kwalejin Shari'a da kuma Harkokin Addinin Musulunci ta Aminu Kano da aka fi sani da Legal. Dr. Ɗanlami Bala, barkanka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar farin ciki da sake gayyata da aka yi zuwa wannan gidan rediyo da talabijin masu albarka.
To alhamdulillah. To Dakta, a makon da ya gabata, idan za mu ɗan yi waiwaye, mun fara duba abin da ya shafi ilimin ma'ana, ko kuma ma in ce mun dube shi sama-sama. Inda daman kamar yadda muka fara dai tun daga farko, mun ɗauka ne ko kuma mun duba irin sassa daban-daban da ake bi wajen nazartar wannan harshe namu na Hausa, ta yadda ake ƙoƙari wajen fito da azanci da hikima da take tattare da shi. A cikin ikon Allah, idan za mu iya tuna, mun tattauna tun daga sauti da kuma tsarin furuci, ko tun daga tsarin furuci da kuma tsarin sauti, har muka gangaro kan ginin jimla, muka zo kan ma'ana. Wanda kuma daga ma'anan ne muka yi sallama da masu sauraro, kuma cikin ikon Allah a yanzu za mu ɗora domin masu kallonmu da masu sauraronmu su ci gaba da fa'idantuwa da abin da wannan harshe ya ƙunsa. To Dakta, ina ganin kai tsaye tunda mun duba ilimin shi ma'ana, abu na gaba shine kamar yadda ka faɗa ɗin, ilimin ma'ana wanda yake da alaƙa da muhalli ko ma'ana ta muhalli, wato pragmatics da ake cewa. Ban sani ba, amma da me za ka buɗe?
To, jama'a assalamu alaikum, ƙara sallama ta biyu. Kamar yadda kai bayani, su ginshiƙan nazarin kimiyyar harsuna guda huɗu ne muhimmai, wanda daga su kuma sai suka yi rassa suke buɗuwa ake yin duk wani nazari, amma yawanci su ne tushe. Kamar yadda ka yi a gaba ka faɗa a gabatarwarka, akwai ilimin furici da tsarin sauti suna tafe tare, akwai ilimin gina jimla, sai kuma ilimin gina, sorry, ilimin gina kalmomi, sai ilimin gina jimla, sai kuma ma'ana, wanda mun riga mun yi bayaninsa a satin da ya wuce.
Ginin jimla.
To amma akwai waɗansu fagagen nazari guda biyu waɗanda suke da alaƙa ta ƙud da ƙud da shi fagen ilimin ko kuma nazarin ma'ana. Ka faɗi ɗayan shine pragmatics, sai kuma translation. Wato pragmatics shine amfani da harshe a wani muhalli na musamman wanda yake ba da wata ma'ana wadda ta saɓa da ma'anar semantics, wato shi ilimin ma'ana wanda shi ainihin yana kallon zahiri ko kuma gundarin ma'anar da abin da aka furta, kalma ce, jimla ce ko zance ne.
gundarin
Shi kuma wannan pragmatics yana da alaƙa kamar yadda na faɗa da ainihin shi semantics ɗin, sai dai shi ma'anar takan tashi daga ta zahiri ta tafi ta ɓoye ko kuma ta wata fuska daban wadda ta danganta ga mai magana da wanda ake yi wa maganar da kuma muhallin ko kuma dalilin da yasa aka yi maganar. Misali, na share ɗaki.
A matsayinka na Bahaushe za ka ɗauka cewa na ɗauko tsintsiya na yi shara, na kawar da watakila datti ko ma menene a ɗakin. Ita wannan kalmar sharewa ita ce nake so na ba da muhimmanci ko kuma nuna yadda take bambanta a semantics da kuma pragmatics. Na share shi lokacin da ya gaishe da ni. Na ƙyale shi kenan, na yi watsi da shi. Kaga akwai bambancin ma'ana, amma dai duk in ka duba tsakanin waccan shara ta ɗaki da wannan shara da aka yi wa wani, Kalma ɗaya ce kuma, amma suna da wata alaƙa ta dangantakar ma'anar, sai dai kawai ma'anar yadda za a fahimce ta sai ta sha bamban.
Kalma ɗaya ce.
Na share shi, na yi watsi da shi, amma na share ɗaki, na gyara ɗaki. Amma dai duk magana ce ta sharewa, kawarwa.
Gaskiya ne.
Na kawar da datti, na kawar da watakila wani abu da yake so ya faɗa min, kuma magana gaba ɗaya na kawar da ita gefe, ba ni ba ita. Ka fahimce ni?
Ka kawar da hankalinka daga kan.
Yawwa. To pragmatics shi abin da ke kallo kenan. Sai isa yawanci in mutum ainihin ana so ya fahimci harshe sosai, musamman ɓangaren ma'ana, to ya kamata ya san wannan dangantaka da ke tsakanin shi ilimin ma'ana na zahiri da kuma ilimin ma'ana wanda yake zuwa ta wata sigar. Kamar yadda na yi bayani a baya, shi ilimin ma'ana ta zahiri, bayan wannan ma'anar kalmomi da zai faɗa ko zance ma gaba ɗaya, to ana kuma kallon ainihin alaƙa da ke tsakanin kalmomi. Duk yawan kalmomin Hausa, kowace tana da alaƙa da kowace. Wata 'yar uwar juna ce, wata kishiyar wata ce, ko waɗansu kuma kalma ce guda ɗaya ma'anarta ɗaya tak, ba ta shiga wata ma'anar daban.
Sosai.
Wata kuma tana da kalma ce amma tana da ma'anoni da dama, ya danganta da mahallin da aka yi amfani da ita. To shi pragmatics, ko ma wace irin kalma ce ko ma wace irin magana aka furta, tana ƙoƙarin ta nuna maka cewa akwai ma'ana wadda za ta iya tashi daga ma'anar zahiri ta tafi wata ma'anar. A misali zan iya cewa wane mayen karatu ne. Ka haɗa maita da karatu. Shi a semantics in ka ce maye, mutum ne wanda ake tunanin ya kama kuro wani
Gaskiya.
ko ya kashe shi ko wani abu, ko dai irin wannan ma'anar da za ta zo maka. Amma a pragmatics in kai amfani da ita a nan a wancan muhallin da na kawo, ana nufin yana matuƙar son sa, yana nace masa. Maita a nan naci take nufi. Ka fahimci dai yadda abin yake da kyau.
Na gane.
To sai kuma yadda ma'ana take a fassara. Ita ma fassara tana da alaƙa ta kud da kud tsakanin ilimin ma'ana na semantics da kuma ilimin ma'ana na pragmatics da kuma ita kanta fassara. Fassara ba wani abu ne. Ka faɗi wani abu da wani harshe, a ɗauko wannan ma'anar, gundarin ma'anar za a ɗauko a dawo da ita wani harshen. Ita ce fassara, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yau ba wani abu ban da wannan. Yawanci abin da aka ba muhimmanci a fassara ita ce ma'ana. Ko yaya ainihin tsarin ginin jimla ko ginin zancen harshen Hausa misali yake, to ba zai yi daidai da ginin jimla ko ginin tsarin zancen Turanci ko Larabci ba. Amma abin da zai yi daidai a duka waɗannan harsunan ita ce ma'anar abin da aka faɗa. So in mutum zai yi aikin fassara ko kuma yana aikin fassara, to akwai abubuwa guda uku ko biyu muhimmai, guda biyu ko uku muhimmai da suke wajibi a kansa. Na farko, ya san harshen da zai ɗauko ainihin saƙon, ya kuma san harshen da zai kai saƙon. Sannan kuma ya san al'adun duka harsunan guda biyu ko sama da guda biyun, ya danganta da ainihin abin da zai yi.
Harsunan biyu.
Ina jin misali, akwai misalin da zan kawo maka. In ka dubi ɓangaren ma'ana ko kuma yadda ma'ana take juyawa ta tsarin nahawu a jinsi. Akwai abubuwan da suke mata ne a Turanci amma a Hausa maza ne, ko kuma mata ne a Larabci amma a Hausa maza ne.
Kamar me?
Yauwa, misali, zan iya kawo maka misalin mutuwa. Mutuwa a Larabci namiji ce, haka ma a Turanci. In zan iya yin karambani sai in shiga fagen malamai ko kuma Ƙur'ani mai tsarki inda Allah yake cewa fa innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Innahu zai tarar da ku, zai riske ku.
Ku.
Mu kuma sai mu ce mutuwan nan da ke gudu za ta same ku, za ta riske ku. Kaga a Larabci mutuwa namiji ce, amma a Hausa mace ce. A Turanci ma na taɓa karanta wani littafi na, ban sani ba ko Allah ya sa ka taɓa karanta shi, na adabin Turanci ne na wani Don. Sanannen littafi ne wanda ya ɗan daɗe dai gaskiya.
Eh, haka ne.
Yauwa, a shi wannan gagarumin ko kuma in ce gawurtaccen Don ɗin da ake magana ya ɗauki 'ya'yansa suka je za su yi bankwana da wani babban amininsa, sai yake cewa da shi, "Come and save me from him." Zo ka cece ni daga shi. Shi nan mutuwa.
Daga shi.
Zo ka cece ni daga mutuwa. Kamar dai haka in ban manta ba haka na taɓa karanta. To kaga mu a nan
Kaga ya nuna cewa a can ma mutuwa namiji.
namiji ne, mutuwa namiji ce, amma a Hausa mu mutuwa mace ce. Ka gane ba? To in baka san cewa A Hausa mutuwa mace bace, a Turanci namiji ce da Larabci. To in ka tashi fassarawa, in daga Larabci za ka ɗauko ka fassara mutuwa, sai ka fassara ta a namiji. Haka ne?
Haka ne.
To kuma shi Bahaushe sai ga kayi kamar gwaranci, sai ce a to ya aka yi kuma yake cewa mutuwa namiji ba mun san mutuwa mace ce. To kaga sanin al'adar Bahaushe da ta Bature ko ma wani harshe za ka yi amfani da shi ko kuma za ka yi aiki da shi ainihin a fassara yana da muhimmanci. Kuma sannan akwai abubuwan da suke akwai su a Hausa, akwai su a Larabci, akwai su a Turanci, akwai su kowane harshe na duniya. Kamar misali ruwa, wannan ruwa na sha, kowane harshe akwai shi. Ma'un ruwa da Hausa, water ruwa da Turanci da Hausa ko ba wannan ba wata matsala.
Ba wata.
Amma akwai abubuwan da suke iyakaci su a ƙasar Hausa ko kuma Bahaushe shi iyaka abin da ya sani kenan, bai san abin da yake a Turai ba tunda ba a can yake da zama ba. Kuma yadda Allah ya yi ikonsa, kowace ƙasa, kowane yanayi, kowace nahiya yanayinsu daban. Muna da bazara, watakila a Turai abin da za mu iya kwatanta da bazara shine spring. Sai mukan fassara shi da bazara duk da cewa akan samu bambance-bambance na yanayin. To suna da winter, muna da winter. Sanyi suna da shi, muna da shi, amma akwai abin da sanyin yake zuwa da shi wanda su ba su da shi, kamar wannan Hazo, yawwa, hazo.
Hazo.
Hazo sai mukan ce masa harmattan. Amma akwai wani bature da ta ƙoƙarin masa bayanin yadda harmattan ke, wataƙila shi bai taɓa zuwa inda ake yi ba ya kasa ganewa. Kawo su ma haka za su ce mana ƙoƙarin su gaya mana yaya snow take.
Snow, yawwa, mu kuma ba mu da
To sai ake ƙoƙarin ce to snow ɗin nan ana nufin dusar kankara. Muna da dusa, ba mu da ita, ko mun san kankara. To in dai kai ƙoƙari ka fassara snow yadda Bahaushe zai gane, dan saboda ba shi da ita a wajensa, sai ka ce masa dusar kankara. To sai ya dan harba tunaninsa, ya ce Ga ta yau wato dai dusa ce na santa, kuma a ce ta kankara ce take zuba, to zai iya dan fahimta ko da bai fahimta 100% ba.
hasaso.
Ai ka fahimce ni.
Zai hasaso ma'ana.
Zai hasaso ma'anarta kuma zai iya kaddara ta. Ai ka fahimce ni. To don haka semantics, pragmatics da translation abubuwa ne guda biyu da suke tafiya kafaɗa da kafaɗa, kuma suna taimakawa wajen warware abubuwa wanda suke akwai a wannan harshen ko wannan al'adar babu a wancan. Amma in aka samu waɗannan ainihin abubuwa guda uku an fahimce su, to musamman wanda zai fassara yana taimakawa wajen masu sauraron sa su fahimci ainihin me yake so ya faɗa a saƙon da yake fassarawa. Ai ka fahimce ni.
To masha Allah.
Fine, yawwa.
To masu kallo da masu sauraro, kada a sha'afa ana tare da gidan talabijin da rediyo na Muhasa tare da ni Hassan Abdu Mai Bulawus, kuma a cikin shirin Hausa ba dabo ba, inda malaminmu kuma Dr. Ɗanlami Bala yake baje mana koli kuma yake mana shimfiɗa dangane da wannan taken shiri ma na Hausa ba dabo ba, inda zai tabbatar mana da tabbas haka Hausar take. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. To madalla masu kallo da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Hausa ba dabo ba tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse da kuma Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, wanda yake mana bayani dangane da abubuwan da suka danganci wannan harshe na Hausa, domin dai a ƙoƙari na fito da hikimomi da sauran azanci ko kuma baye-bayen da Allah ya yi wa wannan harshe namu, ta yadda za mu tabbatar cewa lallai Hausar ba dabo ba ce. To Dakta, gashi mun dawo. Ka kwararo bayani dangane da abin da ya shafi ma'ana ta muhalli da kuma fassara. Ban san da me za ka ɗora ba.
To, tun da shimfiɗa muke yi, ina jin kowane fage ba zurfi ya kamata mu yi ba. Mu ɗan tattaɓa kowanne Yawwan Allah ya ba da dama in aka zo za a ɗauki kowanne a filla-filla da shi sai a yi zurfi.
Shafar kai dai ake.
To yanzu sai mu matsa gaba kaɗan.
To.
Yawwa, sai mu ƙyale ɓangaren ma'ana. Ko kuma in ce wani abin da muka yi a baya, mu ce Allah sa albarka. Sai mu ƙara tsallakawa.
To.
Akwai waɗansu abubuwa su ma da suke ƙarƙashin kimiyyar harsuna da suke da alaƙa da juna ta kud da kud, wanda kuma kamar yadda na faɗa waɗancan guda huɗun muhimmai da muka fara bayaninsu a farko. Ilimin furici da tsarin sauti, gina jimla, gina kalma sorry, gina jimla da kuma ma'ana su ne ginshiƙi. To duk wani abu da za mu kalla da ya danganci kimiyyar harsuna akai ake ɗorawa. To yanzu akwai ɓangaren da ake kira da ainihin nazarin karin harshe. Karin harshe kala biyu ne. Akwai karin harshe na nahiya ko waje, shi ake kira da dialectology. Ana kallon yadda ake amfani da harshe Wani guri ko kuma wani mazauni inda Hausawa suke. Akwai kuma ana kallon karin harshe da ake amfani da shi na tsarin zamantakewa, shi ake kira da sociolinguistics. To shi tsarin ko kuma shi yadda karin harshe na muhalli ko nahiya yake, kamar yadda na faɗa, shi ma ana kallon yaya waɗannan mutane na wannan guri suke furta sautukansu, yaya suke gina kalmominsu, yaya suke gina jimlolinsu, yaya kuma suke kallon ma'anar maganganun da suke yi. Yawanci an kasa ainihin ƙasar Hausa zuwa manyan kashe-kashe guda biyu. Akwai Hausar gabas, akwai Hausar yamma. Kaga yanzu ne maka kananci na ce da kai Hausar gabas, da zan ce Hausar gabar. To yawwa.
To ba ta kudu da ta arewa?
A'a, akwai ta arewa dai musamman, amma dai muhimman kashe-kashen guda biyu ne. Hausar yamma ta haɗa da garuruwan da za mu kira da yanzu Katsina, Sokoto, Zamfara da Kabi. Ni ba zan ce Kebbi ba, tunda na san Kabi ake cewa asali. Kabawa ne ba Kebawa ba ko? Eh, Kabi nake cewa. To su sun bari an ɓata sunan nan ya zama Kebbi. Ko Kabi ne?
Kabi.
Kabi, eh, Kabi ne. Amma jihar su ce yadda suka ga dama haka za a kira ta, sai to bari ni ma in ce Kebbi ɗin.
Ba ƙarfa ƙarfa ba ce ta Turawa.
To ko ma dai su suka da mu dai Kano tana nan Kano ai ko ba a canza mana ba. Ko da wa'yan sukan ce Kano.
Gaskiya ne.
To sai kuma ta gabas. Gabar ta haɗa Kano, Zaria, Bauchi. Bauchi kala biyu ne, akwai ana cewa akwai Guddiri, akwai Bauchi proper. Guddiri su ne kamar masarautar Katagum kafin ka ƙarasa can ƙasa Bauchi. Masarautar Katagum ta haɗa da su ita kanta Jama'are, Azare da nan area, sai kuma Bauchi can ƙasa. To duk waɗannan suna cikin Hausar gabas ɗin. To arewacin yawanci akan kalli Daura da Nijar. Yawwa. To yamma ce dai ban sani ba ko akwai. Yawwa. To misali akwai bambance-bambance da akan samu tsakanin kudu ko ita ce, yawwa, kudu, eh, kudu ce ban ce gata ba ko.
Kudu kai kudu ne.
To wasu kila ko muna da kudancin ƙasar Hausa. Ta yi mu kalli Zaria ko? Yawwa. To kamar yadda na yi bayani, akan samu bambance-bambance wajen yadda kowane guri suke amfani ko kuma suke yin maganarsu da Hausa, kuma Hausa ce. Sannan kuma a tsakiya muna da daidaitacciyar Hausa. Daidaitacciyar Hausa an haɗo ta kowane ɓangare na ƙasar Hausa an sa a ciki, amma ta Kano ta fi yawa. Kamar inda na taɓa jin wani masani ya faɗa, ba zan iya tuna sunansa ba gaskiya, amma wani ne babba ɗaya daga cikin farfesoshin Hausa ɗin nan ya faɗa cewa Hausar Kano ta fi yawa saboda yawanci Kano ita ce take karɓar baƙi fiye da sauran ƙasashen Hausa. Don haka sai ya zamana cewa da baƙin suke zuwa Kanan sai suka fi ƙwarewa, suka fi gogewa da Hausar Kano. To da su kuma masu taron daidaita Hausar suka yi taro suka cewa to ya kamata a ɗauki waccan, saboda ba dan Hausawan kawai ake so a daidaita Hausar ba, har waɗanda ma suke waɗanda ba Hausawan ba. Sai aka cewa Hausar da ake yi a Kano ta fi sauƙi, ta fi sauƙin fahimta, kuma su sun fi shigarta su waɗanda ba Hausawan ba. Wallahu alamu. Sai aka ɗauki Hausar Kano sai tafiya, amma ba ita bace daidaitacciyar Hausa, tunda akwai abubuwa da dama da suke a cikin Hausar Kano ba daidaitun ba a karɓe su a tsarin daidaitacciyar Hausa ba.
Ta dai fi samun rinjaye.
Ta fi samun kaso mai tsoka. Yawwa. To misali kamar yanzu a ainihin ƙwayar sauti, su ne kamar su harafi kenan ko haruffa, baƙi ko wasali. Akan samu bambanci tsakanin harafin ca da sha, wanda duk sukan zo a cikin kalma ɗaya, amma bambancin gurin da ake amfani da su sai su zama an samu bambanci. Misali a daidaitaccen Hausa ko Hausa Kano muna cewa ciki. Ciki ko?
Ciki.
Eh, inside. To amma a Guduranci, area Katagum kenan.
Ɓangaren Bauchi.
Yau da Bauchi sukan ce shiki.
Shiki.
Shiki, eh. Kaga ca da sha an samu bambanci a nan, amma duk ma'anar ɗaya ce.
Shiki.
Ba shiki ba, shiki. Ciki.
Har cikin ma za su ce sai ka ji sun ce shiki.
Eh, za a ce shiki, yauwa. Ko sannan kuma akwai akan samu tsakanin sa da sha ɗin. Yawanci daga ba zan ce Wudil kai tsaye ba, amma kusa da Wudil Garko can za su ce maka sukari, sukan ce shikari suke cewa. Shikari.
Shikari.
Shikari, eh. To kaga wannan bambancin a furuci ne, ƙwayar sauti ne. Sannan waɗansu misali kamar a Kano mukan ce lokaci, Sokoto sukan ce wokaci ko?
To Dakta, kan ka je kan Sokoto, a wannan na ciki da shiki ɗin.
Wannan baya rasa nasaba da Fulatanci da zamansu da Fulani da yake da yawa ko
Yau wato na san za ka yi wannan tunanin, ko kuma na san masu sauraro da kallon za su yi wannan tunanin.
Eh.
Kwarai kuwa, amma ba wannan aka kalla ba, saboda su waɗancan masu cewa shiki Hausawa ne, ba Fulani ba ne. Ko da ike muka kalli Bauchi za mu iya cewa Fulani suna da rinjaye, amma akwai Hausawa ai. To Hausawan ne suke cewa shiki, ba lallai Fulanin ba.
Sosai.
Amma mu ko a nan Kanon ma wani lokacin Bafulatanin ai zai ce maka shiki.
Ciki, yauwa.
Eh, zai ce maka shiki. Amma in ya ƙure ce maka ciki.
Eh, haka ne.
Ko? Yauwa.
To masha Allah.
Akan samu bambanci tsakanin harafin la da wa, kamar yadda na fara faɗa akwai lokaci, waɗansu kan ce wokaci, ko ba haka ba? Yauwa. Sannan akan samu tsakanin sa da ha. Misali a shashanci, sorry ba sa ba, sha kai. Kano da daidaitaccen haka mukan ce shashanci, Daura sukan ce hahenci.
Hahenci.
Eh, ha, yauwa.
Ha.
Sha da ha. To amma Daura ba Daura ba ne kaɗai suke cewa ha.
Eh. Eh, ha.
Yawanci in ka gangaro daga Daura har zuwa Ɗanbatta sun fi jin ko ba zan ce dai, to bari dai na shiru tukuna kafin mu tsallaka social linguistics ɗin. Yawancin mutane suna amfani da ha ko a Ɗanbatta ma, amma Daura su suka fi kowa amfani da wannan ha ɗin. Amma yawanci sauran gurare sukan yi amfani da sha.
Mhm.
Yauwa, sannan kuma muna da ainihin madanganci, wato referential kenan a nahawu, da a daidaitacciyar Hausa mukan yi amfani da na a namiji, ta a mace.
Mhm. Mm. Mm.
To amma kamar Zazzau sukan yi amfani da guda ɗaya ne ko da yaushe na namiji. Muna cewa hula ce, wannan ca ɗin ana ce mata, matsayinta shine ana ce mata dirka, stabilizer kenan.
Mhm. Mm. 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 Stabilizer.
Yauwa.
Mm.
To amma su suka ce hula ne.
Mhm.
Kaga hula mace ce, sai mu muke amfani da ce. Su kuma sai su ce ne, hula ne, riga ne, matana maimakon matata.
Mm. Mm.
Ka gane ko?
Mm. Yawanci sun fi ba da jinsin namiji.
Su jinsin namiji kawai suke amfani da shi kawai ko da yaushe.
Mm.
Su haka ne daidai. Amma mu nan sai ka ce sai ba wani Bakano zai zo ya ce maka matana.
Mm. Ni ne Khadija.
Yauwa. To kai dai ka faɗa. Sannan kuma ƙwarai.
To ai da yake ka san bayinmu ne.
A gaskiya, a to kana da gaskiya.
Eh, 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 to haka ne.
Gaskiya to ka yi gaskiya ƙwarai kuwa. Gara da ka tuna mun.
Eh, to haka ne.
Yauwa. To sannan kuma a daidaitacciyar Hausa da Kananci da sauran sassa ƙasashen Hausa kenan, sukan yi amfani da baƙi da wasali kai tsaye, amma a waɗansu kalmomin Sakkwatawa sukan ƙara harafin wa a tsakiya tsakanin baƙin da wasalin, sai su sa wa.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kamar misali muna cewa Kano muna cewa ɗari ko ɗari misali, musamman ma ɗari, amma Basakkwace ce ɗari.
Mm. Mm. Ƙo, ƙo.
Sai su sa wa tsakanin ɗa ɗin da a ɗin, sai su cusa wa a ciki, ce ɗari.
Mhm. Mm. Mm.
Ko kuma shinkafa.
Shinkafa.
Shinkafa ko?
Mm.
Ai suna faɗa ko?
Haka ne.
To kaga duk wannan ana kallon yadda su ake samun bambance-bambance tsakanin yadda mutane suke amfani da a nan mun kawo abin nan baƙaƙe da wasu lane ko?
Mm. Mm.
Saboda bambancin gurin zama, amma duka ma'anar ɗaya ce.
Mm.
Yauwa. Sannan akan samu waɗansu kalmomi da ake yin wani abu da ake kira da rawar 'yan mata.
Mm.
Wannan ba su lalle gaskiya wani guri keɓaɓɓe ba. A Kano ma Kanawa suna yin irin wannan Hausar. Misali mu ce bokiti.
Mm.
Waɗansu suna cewa botiki.
Mm.
Ko?
Mm.
Ko ba haka ba?
Botiki.
Botiki ko bokiti.
Mm. Mm.
Sannan kuma waɗansu sukan ce bagaruwa, waɗansu sukan ce gabaruwa.
Gabaruwa.
Yauwa. To duk kalmar ɗaya ce ko ma'anar ɗaya ce, amma sai akan samu waɗansu baƙaƙen sai su canza guri.
Mm. Mm.
Amma duk dai suna ciki, yauwa, yauwa, almakashi, alkamashi.
Almakashi. Mm.
Yauwa, ƙwarai kuwa.
Bincike, binkice.
Bincike, yauwa, ƙwarai.
Mm.
To wannan ma tamaka, yauwa.
Taƙama, tamaka.
To wannan ana kiransa rawar 'yan mata.
Mhm.
Wasu haruffa ne ko sautuka suna cikin dai karin, ba barinta suka yi ba, amma sukan canja guri, amma ba sa canja ma'ana.
Mm. Mm. Mhm.
Ai ka fahimce ni. Ana ce masa wannan a cikin tsarin ilimin tsarin sauti ana kiran wannan abin metathesis.
Mm. Mm. Metathesis. Mm.
Metathesis, yauwa, ƙwarai kuwa.
Mm. Na'am.
Yauwa, sannan kuma akwai ainihin ruɓanyawa. Basakkwace zai da kai mallam.
Mm.
Mallam wane, mu kuma za mu ce malam. Wannan la ɗin mu ba ma ninka ta, ba ma ruɓanya ta.
Mm.
Sai ce mallam.
Mhm.
Katsinawa suna cewa hulla, mu mu cewa hula.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Yauwa. To da irin waɗannan sukan ce jakkai, muna cewa jakai.
Mm.
Sukan ce shidda, muna cewa shida.
Wani zai ta cewa wai ku suwa.
Ai kai ka faɗa. Misali mu Kanawa ko to ai to bai kamata dai in riƙa danganta kaina da ainihin wata nahiya Guda ɗaya ba.
Eh.
Tunda na zo ne a matsayin ɗan ba ruwana. Bari ce to daidaitacciyar Hausa.
Ko a Kananci.
To ko a Kananci. Akan ce shida a Kananci ko daidaitacciyar Hausa, amma Katsina sukan ce shidda ko su ce hadisai. Ko maimakon hadisai, ce alƙalai maimakon alƙalai. Ko duk wannan akan samu. To amma wannan kamar yadda na faɗa ba canza ma'ana. Amma dai mutum yana faɗa ka san daga inda yake.
Daga inda
Wannan daga guri kaza yake. Yauwa, kuma ana rage kalma. Rage kalma shine clipping. Akwai ta a daidaitacciyar Hausa ko a Kananci ko a ɗaya daga cikin lardunan da muke da su na Hausa. Amma a wani lardin babu. Nan na fi tuna Guduranci. Na yi bayanin Guduranci yawanci daga Sumaila can Katagum su Azare da waye. Muna cewa ana cewa ƙoƙo da ƙa ko a farko. So sai ce o'o.
An shafa.
Kamar yara, kaga kamar yaro ba Kano ba zai ce maka o'o ai ko?
Eh, o'o.
To ba Gudure ko babba ya ce maka o'o.
O'o. Subhanallah.
To sai ka ji daban. Amma da ka ji kawai zai ka masa uzuri, to daga inda yake Bahaushe ne. Kar ka ce wani bagware ne. Bahaushe ne cikakke yadda kake takawa kai Bahaushe ne, to shi ma Bahaushe ne. Wannan an samu canji ne saboda yanayin wurin zama ya bambanta. Yawwa. Kai in ka je ka faɗa ka ce ƙoƙo, wataƙila sai maka dariya. Haka kamar shi ma in ya zo ya ce o'o, sai a masa dariya, ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Yawwa. Kamar dai a ƙaɗin ba sa iya cewa maƙera misali, su ce ma'era. Ka gane ba?
Ma'era.
Ma'era. Ƙaɗin suke cirewa. Ban san dalilin da yasa suke cire ta ba, amma dai Hausa ce kuma an karɓe ta. Ai ka fahimce ni.
Sosai.
Yawwa.
To dakta, kan ka ci gaba.
Ok to.
Wasu za su yi tambaya su ce waɗannan abubuwa ko waɗannan sauye-sauye da ake samu daga wuri zuwa wuri, me ke haddasa su ne?
Yawwa. To, a misali a ce Hausa, harshen Hausa ya samo asali daga Daura. Ba haka ba wai yana nufin haka ɗin ba ne, misali nake kawowa.
Misali, eh.
Sai ya zama Daura ta yi wa Hausawan duniya kaɗan, sai suka fantsama cikin duniya. Waɗansu suka zo Kano, waɗansu suka tafi Zaria da sauransu. Waɗansu ma har suka bar ƙasar suka shiga Ghana, Cameroon, Niger. To, tun daga inda Hausa ta tsiro misali, ko kuma ake tunanin ta tsiro, to wannan fantsamar za ta sa a gauraya da waɗansu mutanen wanda ba asalin Daurawa ba. To kuma za a haɗa su da al'adunsu su ma. To kuma za a zama ana ta sadarwa tsakani saboda cuɗanya da ake yi. To wani yanayin sauti ko yanayin kalma zai iya canzawa ko zai iya gurɓata ko zai iya jirkita daga ainihin inda aka taso, wato Daura. To wataƙila wannan zai iya haifar da canje-canje. Kamar misali muka kalli Hausar da ake yi a Zaria, ba su da jinsin namiji ko mace. Wataƙila saboda sai mu ce gwarawa ne. To wataƙila nisansu da ainihin Daura ko Kano ko kuma waɗanda suke da jinsin namiji da mace, sai isa wannan ya harbe su. Misali Kaduna da kudancin Kaduna. Tunda Zaria suka rasa jinsin mace da namiji, me zai hana kudanci? Wataƙila abin da ya shafe su ne da ya taho daga can ya mamaye su. Wataƙila, wallahu alamu. Kamar da kuma yadda na faɗa, gaskiya bambancin gurin zama yana kawo bambancin yadda ake amfani da harshe, ko da harshen iri ɗaya ne. Yawwa.
To masha Allah. To dakta, muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu. Duba da yanayin lokaci kuma dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin. Masu kallo da masu sauraronmu, Dakta Ɗanlami Bala kenan a gudunmawar da yake ta bayarwa dangane da dai fito da abubuwan da suka danganci wannan harshe namu na Hausa, wanda kuma na tabbata ko a nan an gamsu cewa Hausa ba dabo ba ce. Hausa ba dabo ba ce. To dole dai a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Bisalam.